Wai kai Baba Ɗan Audu, menene matsalar ka na ce?
Mafi mishkila.
Na ji mafi mishkilan nima. Amma dai ka san ba shi ne tambaye ka ba ko?
Mafi mishkila.
Cewa na yi mecece matsalarka da kake nema ka tada mana hargitsi a wannan gidan na gyaran hali? Kai nake sauraro.
Yawwa! Yanzu ka ɗauko bakin zaren. Kun ga dai ga kunan ku huɗu, dukkanin ku mahukunta ne a gidan nan. Ko ba haka ba ne? In kuka ce i ta zauna, to ku haɗu ku yi min sarkin gida a wannan gida. In aka yi haka, wasalam wa kitabihi, ba zan ƙara tada muku da hankali ba. Kuma dukkaninmu kowa zai ji daɗi daga ni har ku, wallahi kowa zai ji daɗin wannan al'amari.
Shi ake ce ma batu ya kai ƙarshe, kurma ya makauce. Amma dai kana da labarin wannan buƙatar taka ba za ta karɓo ko? Domin sarkin gida doka ce take yinsa, mu ma a nan zaman doka muke yi. Ka san da wannan?
To ni ina so a fara ta kaina, domin yin hakan shine zaman lafiyan kowa a cikin.
Wannan buƙatar taka ba za ta karɓo, ka ja wannan ƙudurin naka.
Allah ya taimake ka. Ranka dai, ni dai na san kai mutum ne mai adalci. Eh. Ranka dai, sai ka ce ba a wannan ƙasa tamu kake ba. Shin har akwai wani abin da za a ce ba za a iya yin alfarmashi ba a ƙasar nan? Ai in kuka haɗa kai ku ɗin nan, kun san duk ciko-cikon da za ku yi, ku maida ni sarkin gida, mu je ku yi min alfarmarsa, ba don kuma don dukkan mu nan mu ji daɗinsa ba.
Kai ba ma shi ba. Yanzu kai Baba Rabi'u, tsakaninka da Allah, nawa ka basuwa a ba Baba Ɗan Audu?
Eh, 4,000 ne.
Shi kenan, magana ta ƙare. Kai Baba Ɗan Audu, tashi, za ka iya tafiyarka.
Mafi mishkila.
Amma za ka ja wannan ƙudurin naka ko za ka ci gaba ne?
Ku ci gaba da bani goyon baya, mu ci gaba da ba su wuta har sai Allah ya ba mu nasara.